Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma, mun kwana ne a inda ake ta kiran wayan Muktar ya ƙi ɗagawa, har Sumayya ta kasa jurewa ta yi mishi magana. To za mu ɗora. Bai haƙura ba mai kiran ya ci gaba da nacin kiran har sai da Sumayyan ta sake tankawa, ya ba ta amsa irin ta ɗazun. Sai ta tashi zaune tana gyara wuyan rigar baccinta da ya saliɓe, tare da faɗin shikenan. Bari ni na ɗaga maka ko a bar kunnuwan namu su huta. Ke ma ba za ki ɗaga ba, ya faɗa bayan ya ɗago idonsa, wannan karon ya dube ta. Dariya ta saka tana tunanin wasa yake mata. Daidai lokacin da kiran ya sake shigowa, ta sanya hannunta da sauri ta suri wayar ta ɗaga. Ta kara a kunnenta tana masa gwalan ta ci nasara, ta ɗaga ba tare da cewa komai ba. A hankali ta cire wayar daga kunnenta, ƙirjinta na bugawa jin muryar mace ce, tana gaya mata Muktar take nema. Miƙa masa wayar ta yi jiki a sanyaye. Hannu ya sanya ya amsa, sai ya latsa wayar ya kashe ta baki ɗaya, ya ajiye ta gefensa ya ci gaba da aikinsa, wanda yana duba yanayin ginin gidansa wanda a yanzun ake dab da kammala shi. Sai da na gaya miki kada ki ɗaga, ya faɗi idanunsa na kan kwamfuta ɗin. Cikin wata iriyar mutuwar jiki da kasala ta lallaɓa ta koma kan kujerar da ta tashi ta ci gaba da kallonta. Sai dai sam ta daina fuskantar komai. Wani abu mai kama da zazzafan kishi ne ya shiga taso mata. Ta dinga ambaton sunan Allah har zuwa sanda suka ƙare fim ɗin ta koma ɗakin gadonta. Sam bacci ya ƙi zuwa mata face nazari da take ta yi ita kaɗai. Har Muktar ɗin ya gama abin da yake ya cin mata a kan gadon. Me ke faruwa ne Sumi? Babu komai, ta furta can ƙasan maƙoshinta. Ban san ta ba ni ma Sumayya, abinda kawai na sani kwastoma ɗina ce. Ta zo shagona siyayya ita da 'yan uwanta. Ta buƙaci namba ɗita saboda ko da za su tashi zuwa wani lokaci. Tun daga ranar take matsanta min da kira, ba yau ta fara ba. Na gargaɗe ta na kuma ja mata kunne amma bata ji ba. Wannan shine abin da na sani. Shiru Sumayyan ta yi, ta fara nazarin maganarsa sosai. Wani kishinsa ke taso mata. Allah ya kyauta, ta iya cewa kawai. Sai ya juyo da ita ta fuskance shi. Haka ma kaɗai za ki faɗa ko? Wato ma baki kishi na kenan Sumayya, ya faɗa. Ta maida kiransa ya zame mata tamkar ibada. Idan ma bai ɗaga ba, za ta yi ta jelan tura masa saƙonni iri-iri, waɗanda dukkaninsu a akwatin share saƙonni yake zuba su. Sau tari wani abin dariya yake ba wa Sumayya, tana mamakin yadda mata suka sauke farashinsu ya faɗi ƙasa warwas. Tana jin inda ita ce ɗin sam ba za ta iya haka ba, ko babu komai akwai kunya irin ta ɗiya mace. Duk da ta sani cewa ko da matar ma'aiki ta farko Nana Khadijatul Kubra ta nemi ma'aiki da ya aure ta, amma ba ta irin wannan sigar ba ce, ta siga ce mai tsafta, mai ban sha'awa, mai cike da hankali, nutsuwa da kuma karamci. Sa'annan ta nemi a aure ta a inda take da yaƙinin samun ƙauna da kulawa, a inda ko babu ƙauna akwai tausayi, girmamawa da kuma mutunci. Sau da dama idan saƙonni da kiran Zainab ya ishi Muktar, yakan zauna ya yi ta sababi. Sai ta sa baki ta yi ta bashi haƙuri, wani lokaci kuma ta zolaye shi, shi kuma ya bi ta da harara ko ya rankwashi kanta. A haka lamarin ya ci gaba da wanzuwa har tsawon watanni 3 cur babu sassauci, haka nan babu sauyi. Wace ce Zainab? Zainab haifaffiyar garin Kano, wadda ke zaune cikin unguwar Sheshe. Suna da rufin asiri daidai gwargwado. Gida ne wanda ya kasance ya samu rarrabuwar kai da saɓanin mabambantan ra'ayi ga jama'ar gidan. Maman Zainab ita ce amarya a cikin gidan, yayin da Zainab ta kasance 'yarta ta uku baya ga maza biyu da ta biyo.
Mama Amarya mahaifiyar Zainab ta zame wa mata biyu da ta tarar cikin gidan ƙarfen ƙafa. Babu wanda ke da fada a cikin gidan sai ita, ita ke juya kowa ciki har da mai gidan. Ta ci karenta babu babbaka har zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai gidan rasuwa, aka raba musu gado kowa ya kama gaban shi. Ko da Zainab ta yi auren fari, Mama Amarya ba irin mijin da take so Zainab ɗin ta aura ba ta aura. Miji take so ta samu ko da ba mai kuɗi ba amma yana da abin hannunsa, wanda za su maƙale su yi ta tatsarsa suna tara abin duniya. Talaka ne Bashir fituk, ƙarfin soyayyar da Zainab ɗin ke masa ya rufe mata idanu har ta aure shi. Ta yi aurenta ne bayan da ta kammala karatunta na NCE a Federal College of Education, Kano, wato FCE. Kusan za mu iya cewa Bashir abokin karatunta ne, tare suke ɗaukar lectures course ɗinsu ɗaya. Bayan kammala karatu kuma aiki bai samu ba, sai shagon wani maƙwabcinsu da ke kasuwa yake zuwa yana masa jira ana biyansa. Duk iya yadda Mama Amaryan ta so ta fahimtar da Zainab ɗin ta ƙi fahimta, duk da kusan cewa babu abin da ta baro na daga halayen uwarta. Ba ta cimma nasara ba sai bayan da aka yi auren, suka ci soyayyarsu suka cinye. A lokacin da gishiri ya fara fita daga kan kaza ne, Zainab ɗin ta fahimci Bashir bai dace da ita ba. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin sawun duk wata ɗabi'a da huɗuba da uwar ke aza ta kai. Cikin watanni 5 kacal suka ɓalle auren, a lokacin tana ɗauke da ciki na watanni 3. Duk yadda suka so zubar da cikin abin ya gagara, a cewar Mama Amaryan baya da wani amfani, tunda ubansa bai mallaki komai ba, bare su saka ran samun wani alfanu tattare da shi. Sai dai kuma ina, maƙaginsa ya riga ya ƙaddara sai ya taka doron ƙasa. Bayan wata 7 ta haife yaronta namiji, ko yaye shi bata yi ba ta soma ɓalla zawarci mai lasisi. A lokacin ta sake haɗuwa da ƙawaye kala-kala, idanunta suka buɗe, ta san duniya sosai har fiye da yadda uwarta ta sani, ta kuma ɗora ta a kai. Hakan ya so tsorata maman har ta soma shirin hana ta wasu abubuwan, amma ina, maƙeri ya riga mabada hali. Tuni Zainab ɗin ta sa aka rufe bakin maman da yayyenta maza biyu, duk wani abu da za ta aiwatar ba ta laifi a idanunsu, musamman idan ta samo ta yaga musu. Tun ran da ta ga Muktar zuciyarta ta yaba da shi. Ba ta ɓata lokaci ba wajen ba da sunan shi aka mata bincike a kansa. Yadda take so haka sakamakon ya zo mata. Muktar ɗin ya yi daidai da ra'ayinta, sai dai ba ta ƙaunar kishiya ko misƙala zarratin. Amma da ta samu labarin wace Sumayya sai hankalinta ya kwanta, ta tabbatar ba matsala ba ce a gunta. Aiki guda ɗaya tak za ta mata rana guda ta kore ta daga gidan. Duk da tana ɗiyar malamai dai ba ta da maganin kissa ko? Hankalinta bai kwanta ba sai da ta gana da Yaya Yohanasu, wadda bata tunkare ta ba sai da ta yi shiri sosai a kanta. Ƙwarai Yaya Yohanasun ta ji wata ƙauna da amincewa Zainab, musamman da ta ji cewa ta taɓa haihuwar ɗa namiji ma. Nan Zainab ɗin ta zube mata alkhairai masu tarin yawa, tare da tsara yadda za su cimma Muktar ɗin duk da taimakon Yaya Yohanasu, wadda ke kiran kanta yaya kuma uwa a gunsa. Suna shirin cin abincin dare, kiran Yaya Yohanasu ya baƙunci wayarsa. Dama ya tsammaci hakan, saboda tun yammacin jiya da ya ziyarci gidan ya ga gilmawar wata cikin layin nasu, tamkar Zainab ɗin. Zuciyarsa bata gaskata masa hakan ba, tunda ya riga da ya sani bata san muhallinsu ba. Amma duk da haka zuciyarsa bata samu nutsuwa ba har zuwa wannan lokaci. Ki yi haƙuri yaya, amma yanzu ba zan samu damar fitowa ba, ya sanar da ita kai tsaye. La ilaha illallahu. Muktar, yaushe kai wannan riƙar? Akwai ranar dama da za ta zo zan buƙaci ganinka ka ƙi, Muktar? Sai ta sa kuka. Lallai ba shakka Sumayya ta gama da mu, ta ci galaba a kanmu, ta sake cutar min da ɗan uwa. Sam baya son ya ji kukan nata, kamar yadda zuciyarsa ke ƙuna idan ya ji tana zagi aibata ko zagin Sumayyarsa. Hakan ya sanya ya amsa mata kan cewa yana zuwa. Wayar ya sauke yana duban Sumayya.
Sumayya, ba na son fitar nan, ina zargin wani abu, ya faɗa idanunsa na sauya launi, da alamun ransa ya fara motsuwa. Kai ta kaɗa. Ka zargi alkhairi ya Muktar, tunda ka san ko ma mene yaya jininka ce ba za ta taɓa cutar ka tana sane ba ko? Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, na sani. Amma matuƙar abin da nake zargi take shirin aiwatarwa wannan karon, wallahil azim Sumayya ba za ta kwashe mana da daɗi ba. Ba zan yarda a ringa walagigi da rayuwarmu ba. Duk da cewa a dunƙule ya yi maganar, amma sai da ta haifar mata da matsanancin faɗuwar gaba, wanda ta sanya har ta kasa tankawa. Ya miƙe ya shiga ɗakinsa, ya ɗauki hularsa ya zura da mukullin babur ɗinsa, don ya riga da ya ajiye motarsa a inda take kwana ya fice daga gidan. Kan kujera ta koma ta kwanta, rigingine gabanta na ci gaba da lugude. A hankali ta dinga ambaton ya Rabbi yassir wala ta'asir, sabida neman gudunmawa da ɗauki wajen Ubangiji. Cikin falonta ya tadda ta, wanda tun kafin ya kai ga shiga ya dinga jiyo dariya da hirarsu ita da yaranta, da alama cikin nishaɗi suke da walwala. Sallamarsa ya katse hirar tasu. Da ɗaya da ɗaya suka fice a ɗakin, ya zama daga shi sai Yaya Yohanasu. Suna kan gaisawa, Jamila ta shigo da jug guda biyu ruwa da lemu, da kofuna ta dire masa. Ya ɗauke kai ya dubi Yaya Yohanasun ya ce gani. Sai ta ɗan murmusa. Haba Muntari, sai ka ce wanda ake gutsira, ko ruwa ai ka sha ko? Sai ya ga rashin dacewar yadda ya zo mata, ko babu komai tsakaninsu ta ba shi shekaru. Saboda haka ya rusuna ya tsiyayi ruwan ya yi kurɓa ɗaya ya ajiye kofin. Tana jin ƙarar babur ɗinsa ta miƙe da hanzarinta, har ya shigo da shi ya kulle gidan ya ƙaraso falon tana tsaye. Sam hankalinta ya gaza kwanciya, a haka ya same ta a tsayen. Sai dai yanayin da ta ga fuskarsa ya zabge kaso mafi yawa a tashin hankalin da ta shiga. Har ta saki bayyananniyar ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. ‘Yar ƙaramar dariya ya saki yana faɗin, me ya tsorata ki haka? Ƙwayar idanunta ta juya, kai ne mana. Hankalina ya ƙi kwanciya tun da ka fita. To ya kwanta don babu komai sai alkhairi. Duk da bata ji farin ciki ko kaɗan ba yadda ta tsammata sai ta ce, to Allah ya lamunce ya shige mana gaba. Ta yi maganar tana zama. Ko kaɗan bai yi mata maganar komai ba, babu abin da ya ce mata kan hakan, har bayan kwana 2. A tsarinta mutum ce da ba ta shishshigi cikin lamuran da suka shafi rayuwar wani. Hakan nan ko da ga Muktar ɗin ne ba ta tambayarsa wasu lamura nashi na daban, sai dai idan shi ya ga dama don raɗin kansa ya sanar mata. Hakan ya sanya ita ma bata tambaye shi ba, sai ta yi zaton wani lamari ne da ya shafe su shi da 'yar uwar tasa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku, na kuma tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV.